أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye a wannan masallaci namu na Almuhajiri na wal Ansar da ke wannan anguwa ta Kado Fish Market. Kamar yadda yan uwa suka sani, yau rana ce da muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau ma muna tare da ainihin bako, ɗaya daga cikin matasan malamai a wannan gari na Abuja, wanda ya kawo mana ziyara, wanda ya ba da damar dai har yau insha Allah babu karatu da tafsiri, sai dai mu roƙi Allah ƙila in Allah ya kai yarda sati mai zuwa. Malam Muhammad bin Sa'ad, wanda yake na farko dai a duk wanda yake yawon wa'azzuka, musamman wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take shiryawa a faɗin wannan gari na Abuja, zai riƙa cin karo da malam. Yana daga cikin alaramomi na AMAC, shine organizing secretary na alaramomi, majalisar alaramomi na local government. Kuma malam yana daga cikin malamai masu gabatar da karatuttuka a wato ainihin wa'azuka da ake fita na lungu da saƙo. Bayan nan malam yana shugabantar wata makaranta da masallaci a tsakiyar Abuja inda mala'u suke. Shi yasa za ku ga malam yayi kama da manya ɗin mala'u ɗin, amma mala'ul ladina amanu ba.
Allah ya fi maka.
Da haka malam bai gidansa bai da nisa da gidan shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu.
Subhanallah.
Da haka wani lokaci in ya ihu ma ana jiwa daga can.
Subhanallah.
Kuma malam shi ke jagorantar wannan masallaci da ke cikin, ina ga tsakiyar Asokoro. Ina ga ko satin da ya gabata kamar rana ita yau ne da na je Rahama Rediyo na gabatar da program, mun samu malam har gida ya sannan muka ɗunguma da shi muka tafi wato ainihin gidan rediyo. Ta haka malam ya kawo mana ziyara kuma zai gabatar mana da nasiha mai taken wato ainihin hanyoyin magance matsalolin tarbiyya wanda suke damun al'ummar mu. Muna roƙon Allah ya yi malam jagoranci, Allah ya masa muwafaƙa, Allah Maɗaukaki ya datar da mu baki ɗaya. Akarmakallahu, falyatafaddal mashkur. Na kawo ma ɗan Zariya ɗan gari.
Ko ban sa da zuwa. Makin na ji na ƙara.
Gashi da zai gyara shi.
Na'am.
Makala shi kawai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah wanda a cikin yaddarsa da amincewarsa ya kaddara haɗuwarmu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa a wannan anguwa mai albarka ta Kado Cat ka menene Fish Market. Kai daga jin Fish Market ka san za a ci daɗi. Allah ta'ala ya ƙara mu wannan anguwa albarka. Wannan masallaci da muke ciki yanzu masallaci ne da ya shahara, ya yi suna saboda abin da ake yi a ciki na alkhairi na isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan ana haska shi a duniya, ana karantar da mutane. To gashi ni ma Allah ta'ala ya albarkace ni da halartar wannan masallaci, har kuma shehin malami ya ce in gabatar da wani abu. To galiban irin mutane irin ku da kuka saba jin karatu, to in an tsaya a gaban kuma sai ka ji ana ɗan vibration. Abin da za a faɗa sai mutum in ba ya yi da gaskiya haɗa da salatin annabi ba, sai kalaman su zamto suna raurawa. Amma muna fatan Allah ta'ala kai mana muwafaka cikin abin da za mu faɗa. Allah ka tsare harsunan mu daga tuɓa-tuɓai cikin abubuwan da za mu ambata. Diba da yadda al'umma suke rayuwa a yanzu da kuma halin da muka tsinci kanmu a ciki, musamman a wannan ƙasa, na zaɓi maudu'in da ya kamata mu tattauna a wannan lokaci ya zamto hanyoyin lalacewan tarbiyya da kuma yadda ake bi a magance su a karantawar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya mana albarka da ya ba mu mafi daraja daga cikin manzannin Allah. Mu ne al'ummar ƙarshe, mu ne kuma muka ɗauki mai cin. Sai Allah ta'ala ya ba mu wanda ya fi kowa daraja, shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kawaye gari bayan kasancewar ka ɗan adam mutum, wannan ni'ima ce. Dan akwai wasu ba mutane ba ne, haka ne ko ba haka ba? Yadda kake numfashi kana rayuwa, ka ci ka sha ka yi bacci, to akwai kadangaru su ma suna bin bango, suna ci suna sha suna bacci, haka ne ko ba haka ba? Halittun waye? Akwai kwaɗi suna nan a cikin ruwa, su iyo, su sufa, su komai a cikin ina? A cikin ruwa, su ma halittun waye? Amma Allah sai ya zaɓe ka yi ka mutum. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Dan Allah ta'ala ya ga dama ya yi ka a matsayin kadangare kana bin bango, wannan ba matsala ba ce a cikin sha'anin Allah. Bayan Allah ya yi ka musulmi, ya yi ka mutum, sai kuma ya yi ka musulmi. Yanzu wannan sautin da muke faɗa da yadda muke rayuwa a karman nan yanzu, akwai wasu suna nan mutane ne irin mu mutane, amma ba musulmai ba ne. Allah bai musu muwafaka da shiga addinin musulunci ba. Kai sai Allah ya zaɓe ka, kai ka musulmi, ka yi tauhidi, ka kaɗaita Allah. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. In ka kalli rayuwarka da rayuwar wanda ba kai ba, da yadda kake da tsari, kana da abin da kake haskawa a matsayin abin da zai zamto maka jagorar rayuwa, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To bayan Allah ya yi ka mutum, sannan ya yi ka musulmi, bayan Allah ya yi ka musulmi, sannan ya sanya ka cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ni'ima ta gaba kenan. Wasu suna nan sun rayu amma ba cikin rayuwar, ba cikin al'ummar Annabi Muhammad ba. Hatta annabawan Allah sun yi buri a ce sun zo ne cikin mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma mu ga mu ba wani abu muka yi ma Allah ba. Allah ya ga cancantar mu da kuma falalarsa ya sanya muna cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda wannan al'umma ta Annabi, Allah ya yi mu a ƙarshe, kuma aka sanya shekarunmu ba su da yawa. Haka ne? Shekarunmu ba su da yawa. Manzo Allah ya ce shekarun al'ummarsa ba sa wata 60 zuwa nawa? Zuwa 70. Wanda za ka ga a zamanin farko mutane suka rayu shekara dubun dubata. Ku duba annabin Allah na farko, Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, ya zo cikin al'ummar shi yana mai wa'azi mai da'awa. Allah ya ambata mana yayi shekara nawa? Shekara 950. Wannan da nassin Alqur'ani: walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akazahum at-tufan wa hum zalimun. Shekara 950 yana mai da'awa. Wannan ba a lissafa shekarun da ya kafin da'awa ba, ba a lissafa shekarun da ya baya mene yana da abu. Wannan shekarar wa'azi ne kawai. Amma duk da haka Allah ta'ala ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba samu wanda suka yi imani da shi ba sai yan kaɗan. To in ka lura da ɗan shekara 60 ko ɗan shekara 70 da ɗan shekara 950, da Allah ɗan shekara 950 yaro ne ko jariri? In aka kamanta tsakanin ɗan shekara 950 da ɗan shekara 60 ko 70, da Allah jariri ne ko yaro?
Wannan in ka ce mai jariri ma, to sai dai a bar shi a sallama kawai. Kamar yanzu ne ga baba a kusa da ni, kaga ni a gurin baba, in baba ya ce min yaro, to ya girmama ni, saboda tazarar akwai nisa. Jama'a an gane? Kamar ɗan shekara 70 ne a duniya, sai ga ɗan shekara 7 irin masu daren nan yana tsalle, ya ce kai yaro, yaro mun kaza a taɓa ka ka narke ko, saboda yana kallon shekarun nashi babu su hauro yadda zai iya kamanta kanshi da shi ba. To kaga kafin mai aiki, in sallah za ka yi, kai ta sallah, kai ta sallah har ka zama sallau, wallahi a wannan shekara 70 ɗin ba za ka kamo wanda ya kai wancan ba. Haka ne ko ba haka ba? Don kwanakin da yanayin ba ɗaya ba ne. To amma sai Allah ya sanya mu albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mu aiki kaɗan a ba mu lada mai yawa. Allahu akbar. Aikin da za mu yi ɗan kaɗan ne, amma sai mai aiki a ba mu lada mai yawa don mu tsere ma al'ummun da suka gabata. Wannan ba ƙaramin falala bace da Allah ya mana, kasancewa mu cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya yi ka mutum, ya yi ka musulmi, ya yi ka cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kuma sai Allah ta'ala ya yi ka Ahlus sunna. Allah ya yi ka mene? Ahlus sunna, bai yi ka dan bid'a ba. Wato in Allah ya zaɓe ka ya sanya ka zamto Ahlus sunna ba ahlul bid'a ba, ya kamata kullum ka ranga yi ma Allah sujudu shukuri, kana gode ma Allah da bai yi ka dan bid'a ba. Kai ka yadda wanda zai zamto maka jagora wurin isar da addinin Allah, wurin bauta ma Allah, shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani dan bid'a ko mai bid'a yana da wani abin da ya riƙa a matsayin abin da zai bauta ma Allah da shi sabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma mun yadda manzon Allah shine jagoran mu, shi sa duk abin da za mu yi, in za mu yi aure za mu ce ya ake aure a sunna, idan an yi haihuwa ya ake suna a sunna, idan an yi mutuwa ya ake abin da ya shafi tarerayen mutuwa a mene a sunna. Komai sunna, sunna, sunna kawai. Duk abin da zaka kana cewa alkitabu wa sunna. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah ya yi ka ahli sunna, ƴan uwa, akwai sauran ni'ima. Allah ya yi ka ɗalibin ilimi. Akwai ahli sunna a baki, ahli sunna ne ko sunna ko kafar katako, amma wa'azi in an zo ba zai zauna ba, sai an zauna a dandali a yi ta musu, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, a yi ta gaddama da shi, amma ba zai iya karanta ma ko ahlari ba. Wannan ahli sunna ne, amma akwai me? Akwai gyara. Wajibi in ka yadda kai ahli sunna ne, ka sanya kanka cikin ɗaliban ilimi. Muna godiya ga Allah da ya sanya mu cikin ɗaliban ilimi. Allah ka tabbatar da mu akan wannan hanya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Bayan Allah ya yi ka ɗalibin ilimi, to kuma wajibi ne ka roƙi Allah ya tabbatar da kai abin da ka sani na ilimin ka ringa aiki da shi. Dan ka sani babu aiki, nan ma akwai sauran aiki, igiya tana jike. Fa in kunta tadri fal musibatu a'zamu, wa in kunta la tadri, fa in kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Suka ce idan baka sani ba, nan akwai musiba. In baka sani ba, jahilci bala'i ne, musiba ce. Amma in ka sani, musibar ta bi girma. Shi yasa Allah ta'ala ya fushi da Yahudawa, saboda sun sani ba su ne ba su yi aiki da shi ba. Allah ya kira Nasara da batattu saboda suna ibada babu mene? Babu ilimi. Kullum muna roƙon Allah sau 17, Allah ka tsare mu daga tafarkin Yahudu, ka tsare mu daga tafarkin mene? Nasara, ka tabbatar da mu al'ummar tsakiya, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna cewa gairul maghdubi alaihim wala dhalin. Allah kar ka sanya mu a cikin hanyar batattu ko kuma wayanda kai fushi da su. Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan tafarkin shari'a. Wannan ni'imar da Allah ya mana tana buƙatar mu sa mata ido, mu lura da ita, mu rayu a kanta, mu kiyaye duk abin da zai shigo cikinta ya gurɓata ta. Wato shi abin da ya shafi rayuwa jarabawa ce. In kana rayuwa akan imani, kana rayuwa akan tauhidi, kana rayuwa akan sunna, to wajibi ne ka dinga kallon me zai kawo maka cikas a cikin abin da ya shafi imaninka da tauhidinka. Allah ya sanya mu a cikin wata al'umma a yanzu wanda ana karatu don karatu. Zai wahala ka je anguwa in dai akwai musulmai, musulman ma musamman a ce gari ne na Ahlus sunna, ka ce wai ga gari amma babu majalisin da ake karantarwa, zai wahala. Yanzu a rediyo ana wa'azi, haka ne? TV ana wa'azi, a wayarka akwai wa'azi, ka je gida wa'azi, a kasuwa ko ina wa'azi ake yi. To amma sai kaga in ka kalli yadda al'umma suke rayuwa Cikin mu'amalolinsu, a cikin abin da ya shafi yau da kullun ɗinsu, sai ka ranga tunani wai ina karatuttukan da ake yi, ina tasirin karatun. To kaga akwai lauje cikin mene? A cikin naɗi, ko kuma akwai matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya kun da kuka yi imani. Wato wannan kira ne Allah yake yi, special kira ga masu imani. Jama'a na ganewa? Allah yana cewa ayyuhan nasu ko? Ya ayyuhal ladzina amanu ko? Ana ya ayyuhan nabi da sauran kiranye kiranye da Allah yake a Qur'ani. Malamai suka ce in ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to wani sako ne na musamman ake so a isar maka. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi da yake cewa duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ka tsaya ka saurara. Ɗayan biyu ne, ko dai alkhairi ake umartar ka da shi, in kai bu wannan alkhairin zaka tsira duniya da lahira, ko kuma ya zamto sharri ake umartar ka kauce mishi, in ka kauce mishi nan ma zaka tsira duniya da ina da lahira. Kuma ya ayyuhal ladzina amanu, malamai masana alqur'ani sun ce ta zuwa qur'ani har sau 90. So nawa? 90. Ya ayyuhal ladzina amanu ɗaya, ya ayyuhal ladzina amanu, sai da Allah ya so 90. Allahu akbar. Malamai suka ce Ibn al-Qayyim, Allah ya mishi rahama, sai kallo innan ya ayyuhal ladzina amanu da ke Qur'ani guda nawa? Guda 90. Sai ce gaba ɗayan su abu biyu suke karantarwa, umarni ko hani. Umarni ko mene? Ko hani. Sai ya ɗauke su gaba ɗaya daga ta farko zuwa ta ƙarshe, sai ya rubuta littafi ya sanya mai suna ne da Atur Rahmani li ahlul iman, kiranye kiranyen Allah mai rahama ga ma'abota imani. To yadda zai alakantar maka da farkon ya ayyuhal lazina amanu da ƙarshen ya ayyuhal lazina amanu, sai ka kalli ta farko ka kalli ta ƙarshe saboda balaga Qur'ani. Ya ayyuhal lazina amanu ta farko ita ce ya ayyuhal lazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun muhin, a suratu al-Baqara. Kaga an ce ya ayyuhal lazina amanu la taqulu ra'ina, ya kun da kuka yi imani kar ku dinga cewa ra'ina, dan kalma ce mai harshen damo. Yahuda suna faɗanta a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar muzanta Annabi. Allah sai ya hane su gaba ɗaya da su muminai, don ya zamto kai ya zamto an samu damar da za a ci fuska ko a aibanta annabin rahama alaihi salatu wassalam. Kaga wannan hani ta yi ko? Ina ce la taqulu, kaga wannan hani ne. To ta ƙarshe kuma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. To daga ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha haka je minal jinnati wan nas, baka kuma samun ya ayyuhal ladzina amanu an gama. To daga wannan ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina da kuma ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, zaka iya daga guda 90. To kaga ta farko ta fara da hani, ta ƙarshe ta ba da umarni. To dukan su in ka kalle su, duk wata ya ayyuhal ladzina amanu in ta zo a Qur'ani, ko dai umarni take ba da hani take yi. To a wannan ayar da za mu karanta, Allah yana cewa ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya kun da kuka yi imani ku kiyaye kawo kanku. Inda za a ce ga wuta kuma an tabbatar wutan nan kowa zai shiga da mutum ɗaya, waye mutum ɗayan nan? Allah ya maka albarka. A takbir. Wannan ɗan gari ne. Shi da magana gaskiya ko? An tabbatar mutum ɗaya ne ba zai shiga wutar nan ba. To kai ne ya kamata ya zamto baka shiga ba. Shi sa Allah ta'ala ce ku anfusakum, ku kare kawo kanku, kai ne farko ka fara kare kanka. Sai Allah ta'ala ce wa ahlikum, da iyalanku. An ce iyalanka abu ne mai faɗin gaske. Matanka sun shiga ciki, ƴaƴanka sun shiga ciki, iyayenka sun shiga ciki, duk wanda mas'uliyar tarbiyya take da alaka da kai ya shiga ciki. Allah ce ku kare iyakanku da iyalanku daga barin wuta. Sai Allah ta'ala ya faɗa mana cewa wa qudu hannasu wal hijara, makamashin wannan wutar mutane ne da mene? Da duwatsu. Alaiha mala'ikatun, a bisa wannan wuta akwai wasu irin mala'iku, gilazun shidadun, masu kaushi, masu ƙarfi. Wato wannan kawai ya ishe ka hankalinka ya tashi. Siffar mala'ikun da Allah ta'ala ya ambata suna kan wuta, sai Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah abin da Allah ya umarce su, wa la ya'suna Allah ma amarahum, sai ce wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna zartar da abin da Allah ta'ala ya umarce su. Dan haka idan mala'iku suna jibgar dan wuta, ihun da yake yi kamar kai ne kana wani aiki ana ce maka Allah ya saka da alheri, me zai ƙara maka?
Ƙarfi. To dukan ihun da 'yan wuta suke su kamar tasbihi kake yi. Da haka kware da gaske ba za su daga jibgarka, za su ci gaba da yi kawai, saboda wannan umarni ne Allah ya ba su, aiki Allah ya sa su. To dan uwa, ta yaya ni da kai za mu kare kanmu da iyalanmu ga barin shiga wuta? Ka san dai baka da ƙarfin da an zo gobe kiyama aka ce wuta za ka yi, ka ce ba a isa ba, a zo a dan buga dambe da kai da malakul maut ko kuma mene ya sunan mala'ikan Maliku ko wana ɗau ya Maliku, ka ce Maliku gaskiya wutan nan ba zan shiga ba, a zo a dan gwada a gani, ka isa? Wallahi ba wanda ya isa wannan. Malamai suka ce zaka kare kanka ne da iyalanka ga barin wuta ta hanyar ɗaura su akan abin da Allah ya ce a yi da kuma hana su akan a bisa abin da Allah ta'ala ya ce bayi su bari. Jama'a na ganewa? Ka sa ido duk wata hanya da za ka bi da dabararka da wayanka da hikimarka da dukiyarka da lokacinka, ka tabbatar iyalanka sun rayu akan yadda Allah yake so su rayu. Galiban za ka ga iyaye a wannan zamani sun yi sakaci ƙwaran gaske, sun fi damuwa ya za a iyalansu ba su rayu cikin yunwa ba. Wannan fa mai imani kenan, shine kullum ya za a in ya je kasuwa ya nemo tarwaɗa da karfasa da talafiya mai ƙara lafiya, tunda muna kasuwar kifi ko ya tarkato, an gane ai talafiya na ƙara lafiya, haka ne ko ba haka ba? Aka rama kallon ko ba masu sai da kifi a gurin nan? Akwai masu kifi ko? Ai talafiya na ƙara lafiya, haka ne ko ba haka ba? In mutum na cin talafiya, Allah ya yafe bara. To don haka galibin zaka ga iyaye sukan damu ya za a yi a kawo cefane mai daɗi a gida, ya zamto gidan shi ana shan jarmiya, ana abubuwa masu daɗi, amma ya manta da janibi na farko wanda shine ya za a yi a samu tarbiyya ruhiyya, ya zamto ruhin iyalanka ya alakantu da Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka gina jikin ɗan adam, ba da mu ci gaba ko? In ka gina jikin ɗan adam, ana ganewa, ya zamto gangar jikin kawai ce ta ginu, amma ruhin bai ginu ba, to gaskiya galiban matsala ake samu. Domin ɗan adam da kake gani, ni da kai, duk mutum da ka gani ya ginu ne akan ɓangarora guda biyu. Ɗan adam mukawwinun min ansaraini asasiyin mutalazimai. Ɗan adam ya ginu ne akan abubuwa guda biyu. Kana da madatul jasadi, ana ganewa, akwai madatul jasadi, wannan shine gangar jikin nan da muke gani, wanda sai Allah ta'ala ya halicce ta daga ƙasa. Jama'a na ganewa? An halicce mu daga ƙasa, domin asalin halittar Annabi Adam daga ina ka halicce shi? Daga ƙasa Allah ya halicce shi. To sai Allah ya sanya, jama'a na ganewa, sai Allah ya sanya abinda wannan jikin zai rayu da shi ya samu abin da yake buƙata, sai Allah ya lakanta shi da ƙasar dan ya koma asalinsa. An halicce ka daga ƙasa, sai Allah ya halitta abincinka daga ina? Daga ƙasa. A noma shinkafa, a noma masara, a noma dawa, a noma gero, a noma kayan miya, tumatir, tattasai, alayyahu da masha Allahu, duka a ranga ɗaurawa a tukunya ana jan girki. In mutum ya ja girki sai ga ya fito kamar Malam Albayan. Ai kana ganin Malam Albayan, kai ka san ya ja girki ai. Eh, wannan alama kana gani ka san ai akwai girki malam. Jama'a ba ku yadda ba? Malam ya ja kaya. Allah ya karo kaya masu albarka. To bayan wannan maddar ta jikinka, idan aka gina wannan gangar jikin kawai aka batta haka, ɓanna za ta yi. Domin dabbobi ma suna ci ko ba sa ci? Suna sha ko ba sa sha? Suna jima'i ko ba sa yi? Suna bacci ko ba sa yi? To amma Allah bai sanya musu hankali ba, wannan yasa Allah bai ɗaura musu takallufi na su bauta mashi ba. Amma kai ka ci, kaga in ka ci abinci kai aiki irin aikin da dabba take yi. In ka sha ba wani abin burgewa ba ne, dabba ma tana sha. Jima'i dabba ma tana yi, bacci dabba ma tana yi. To amma dole sai ka dawo ka gina ɗayan ɓangaren, shine maddatul ruhi, shine sinadarin ka na biyu da Allah ya halicce ka, shine ruhinka. Kai yanzu kana da gangar jiki kuma kana da ruhi. Idan aka raba jiki da ruhi sai a ce wane ya mutu, kuma sai a mai da shi inda aka fito da shi, ƙasa. An halicce shi daga ƙasa, ya ci ƙasa, ya rayu, ya mutu, ya koma ƙasa. Case close. Sai madda ta biyu, ruhinka daga ina aka saukar da shi? Daga sama.
Ruhi daga sama ake saukar da shi, ya sauka a jikin. To babu abin da zai gina wannan ruhin naka sai abin da ya zo daga sama. Allah sa muna ganewa. Abin da ya zo daga sama shine wahayin Allah, Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan mutum ya samu sinadarin farko na ƙasa ya ginu, sai bai samu sinadari na biyu ba, shine ruhinsa bai ginu ba, to sai ga mutum yana rayuwa irin rayuwa ta waccan dabbar da muka siffanta, saboda rayuwa ce kawai ta gangar jiki, ba a samu gyaran zuciya ko ruhi ba. Allah ta'ala ka inganta zukatanmu, ka gyara ruhinmu, ka tabbatar da mu akan Alƙur'ani da sunna. To wannan abin da Allah ya maka, ka ba shi muhimmanci fiye da yadda kake ba ma gangar jikinka muhimmanci. Wannan cewa ya kadimal jismi kam tashqa li kidmatihi anta bir ruhi la bil jasadi insani, kamar yadda yake faɗa. Na ɗan yanke wani abu a cikin baitin, sai amin afuwa, amma almuhimmi yake cewa ya kadimal jismi, ya kai mai hidimta ma jiki, kam tashqa li kidmatihi, nawa kake kashewa dan hidimta ma jikinka? Muna hidimta ma jiki bayan Allah, haka ne? Eh, zaka ga inda za a lissafa ma set ɗin kayan wani, to ya ishe ka ka nemo ta ƴar bazawara ka shiga da ita daga ciki. Set guda fa kawai, kuɗi ne masu yawa. Jama'a na ganewa? Kaga wani yana ta murmushi, ina ga ko goro ne ko? Allah ya gafarta mana. Sai ke cewa anta bir ruhi la bil jasadi insani, kai kana zamtowa mutum ne ta hanyar ruhi ba ta hanyar jiki ba. Jikinka ba komai ba ne, kana balbalcewa shikenan, amma kana komawa ga Allah, ɗan ruhi ya inganta to shikenan. Shi sa Allah ta'ala yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da aya ba su me, ba su amfani. Sai Allah ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da zuciya kubutatta. Zuciya ba ta kuɓuta ta zamto nagartacciya sai ruhinta ya inganta. Allah ka inganta ruhukanmu. Dalilai da ke kawo al'umma in suna rayuwa a bisa hasken Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, to akwai abin da ke shiga gida. Duk gida da ka gani za ka ga wani yana da ƙoƙari ya sanya iyalan shi akan tsarin tarbiyya, Ƙur'ani, sunna, biyayya ga manzon Allah, ana ta yi. To akwai wasu abubuwa guda 10 da malaman tarbiyya suka ce idan suka shiga gida, to gida yana gab da rushewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah a cikin mu wa yake so gidan shi ya rushe? Ba fa ginin ake magana ba. Wallahi in gidanka an gina shi da zinari ne, amma in dai gidan babu tarbiyya to rusassan gida ne. Haka ne ko ba haka ba? In gida akwai tarbiyya, akwai ilimi, to gidan ko da gidan kara ne, gidan bukka, to ya zama rayayyen gida. In ko gida an gina shi da zinari da lu'ulu'u da murjani aka gina shi, in babu tarbiyya sunan gidan rusasshen gida. Abu na farko malamai suka ce kuma shine babba, za ku sha mamakin wani abu ne yake rusa tarbiyya. Suka ce abin da ke rusa tarbiyya mafi girma na farko shine talauci. Shine mene? Allah ka tsare ni daga talauci. Allah ya tsare ni daga talauci. Allah ya tsare ni daga talauci. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Kaga yanzu da suka ce abin. Allah ya gafarta mana. Wato da suka ce talaucin nan, ka ba da hankalinka da kyau za ka fahimci tabbas talauci na rusa gida. Alƙur'ani ya faɗa cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ta'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne masu tsayuwa akan wa? Akan mata. Sai Allah ta'ala yake cewa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, saboda abin da Allah ya sa fifita sashi akan me? Akan sashi. Sai Allah ta'ala ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suke ciyarwa, da abin da suke ciyarwa na mene? Na dukiyarsu. Wake ce fa ne a gida? Namiji ko? Wake kula da harkokin lafiya? Mai gida. Wake kula da harkar asibiti? Wake kula da harkar makaranta? Wake kula da harkar sutura? Duk wata ɗawainiya abin da ya shafi harkar kuɗi, to ba aikin matarka ba ne, aikinka ne. Jama'a kuna ganewa? Sai dai idan ka zamto mijin hajiya. Ba laifi ba ne a karama kallahu. In ka zama mijin hajiya laifi ne? Baba? Idan mutum ya zama mijin hajiya laifi ne? Wallahi ba matsala ba ne zama mijin hajiya. Asali ba matsala ba ne. Akwai yadda matsalar ke shigowa. To an ka san yadda matsalar za ta shigo, sai ka sa kafa ka toshe, ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo da matsala. Za mu zo mu fatsa da bayani akan wannan kabar insha Allah. To amma yayin da aka ce mai gida Jama'a kuna ganewa? Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suke ciyarwa na mene? Na dukiyar su. Sai zamto mai gida baya iya ɗaukan ɗawainiyar gidan shi saboda mene? Ku faɗa mana. Ai talauci ke sa mai gida ya gagara ce fa ne ko? Allah ka tsare mu daga talauci. Wato kar ka yadda a cikin addu'o'in da kake yi babu neman tsarin Allah daga talauci. Wai kai ka ce wai kai ustazi ne, kai aran ma ne ko? Ai kai talauci babu ruwan da talauci, baka cewa Allah ya kare ka daga shi, kai kuskure. Wa yafi kowa imani? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi na neman tsarin Allah daga talauci. Yana cewa Allahumma inna a'udhu min al-faqri wal kufr. Allah ka tsare ni daga talauci da mene? Wato akwai alaka da aka alakanta talauci da mene, aka hada su a guri ɗaya. In kaga an zauna wuri ɗaya to akwai alaka da juna. Talauci yana da kamanceceniya da kafirci. Wala wani yana cikin talauci matsala fa ake samu. In ya fara tsaki yana tsaki daga tsakin nan, tun ya fara ɗebowa daga kansila unguwarsu, ya tafi gurin ciyaman na local government ko ya tafi gurin gwamna, ya gangara gurin shugaban ƙasa, duk ya zage su. Kai in a ƙarshe ma ya gaba a kula shi ba, sai ya dawo gurin kan liman, ce adin laifin malamai ne. Tsakanin da Allah ka ake ko ba ka ake yi ba? Ya ce adin laifin malamai ne. Da Allah ina ruwan malam da talaucin ka? Idan malam yana da hali za ka yi talauci? Wallahi ba ka talauci. Jama'a kuna ganewa? Da haka mu ranga roƙon Allah tsari da talauci. Allah ya yi mutane daban-daban. Allah bai yi kowa sai ya yi kuɗi ba. Jama'a kuna ganewa? Allah shi ke tsara rayuwa, ya yi wasu masu kuɗi, ya yi wasu mene? Talakawa. Duk inda Allah ya yi ka, in ya yi ka a mai kuɗi jaraba ka yi, idan Allah ya yi ka a talaka jaraba ka yi. Amma ka yi ƙoƙari buƙatar da iyalanka suke da shi, ka tashi ka dage, ka yi aiki tukuru, ka nemi taimakon Allah, Allah ya kare ka daga faɗawa talaucin da ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyar gidanka ba. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Za a ga yanzu galiban da dama daga cikin mazaje na daga cikin dalilan da ka rusa musu gida shine sun sakin ma mata ce fa ne. Wata matar ranar kasuwar Kado za ta tafi Kado, karmo ta ci karmo, ta ci Gwagwalada, ta ci madalla, sai wata kasuwa nan kusa aka rabu kallahu, ta ci gwagwa, ai ta gwagwagwa. Mutum kuma yana can yana tangal-tangal a gari. Wani talaucin fa ya gigita shi, ya jijjiga shi, har ma ya sallama cewa fa shi yanzu talaka ne. Kar ka yadda kai wannan. Kuna ganewa? Kar ka yadda talauci ma barazana, ka dinga jin cewa kai fa yanzu fa shikenan, ai mu mara ko wata a'a. Wata rana ya kada ka, wata rana ka kada shi, wata rana ai zabar gado ka ce in Allah ya yarda wata rana ba za ma ka gani ba, na ma nisa. Ka tashi kai ta aiki, kar ka raina sana'a. Bayan Allah ba a raina sana'a. Da Allah akwai wata sana'a da ba a arziki a cikinta? Wallahi babu ita. Za ka ga wani jarin shi bai wuce 30,000 ba, yana kasuwar Kado fish market, an kawo kifi ya dan siya ya siyar, aka sai ya ci da iyalan shi su bakwai ko su 10. Wa ya zurta shi da wannan? Allah. Ka kama sababi kawai. Arzikin ba ka kake ba kanka ba, yake badawa? Allah. Ka kama sana'a. Kuskure ne ka zauna baka da sana'a, wai kai in an yi magana ka ce kai bawan Allah ne. A'a, annabawan Allah ma suna sana'a. Wa yafi kowa imani? Annabi Muhammad. Annabi tun yana ƙuruciya yana da sana'a. Kana sallallahu alaihi wa sallam fi sigarihi yara alganama li ahli Makka bi ujratin ya'ishu minha. Manzo Allah yana ƙarami yana kiwon dabbobi ga mutanen Makka, ana ba shi lada, ana biyan shi kodagon da yayi, kuma da shi ke iya riƙe rayuwar shi. Da haka kama sana'a ka roki Allah ya taimake ka, sai ga abin da kake yi na sana'a ba mai yawa ba ne, amma Allah ya sanya mai albarka, ka iya riƙe rayuwarka. Sannan kai koyi da manzon Allah gurin neman arziki, shine wasta'in billahi wala ta'jaz. Ka nemi taimakon Allah, kar ka gaza. Kullum ka je kasuwa, ka tafi da wuri, kai aiki. In baka samu ba ka haƙura, in ka samu ka gode ma Allah, gobe ka ci gaba da yi. Sai ka ga wata rana ana ba da labari cewa na yi kankarar kifi a Kado Fish Market a Abuja, amma yanzu fa sai dai a kawo kifin a kankare ko ka fita kan shi. Kai yanzu ka fi ƙarfin ka riƙe wukar kankara. Wa ya zurta ka? Amma wallahi ba a samun arziki a kwanci. Allah ya sanya sabubban da ake samun arziki ko hatta abin da ya shafi sallar juma'a, in aka zo aka yi sallah aka ce famshu fil ardi ko fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun.
To daga cikin dalilan da ke sanya talauci bayan Allah akwai wasu abubuwa. Wani magidancin yana sana'a kuma yana samun kuɗi, amma ya shigo ma kanshi da wasu abubuwa na bala'i wanda su suke hana ya ɗauki ɗawainiyar rayuwar iyalan shi. Na daga ciki akwai wannan shaye-shayen. Shaye mene? Shaye-shaye da buɗe-buɗe da shaƙe-shaƙe, wannan suna kawo talauci a gida. Wani a rana yadda ka san ƙabusa haka yake, wallahi sai ya shanye kwalin taba guda biyu. Kun san nawa ne kuɗin kwalin taba yanzu kuwa? Da Aspen da Benson da Rothmans ma bai na 700 da 800 da 1000 suke ba. Kwalin taba guda ɗaya a rana shanye kwali guda biyu, nawa ya shanye? Ya shanye nawa? 2000. Wannan 2000 da zai kai gida ta isa ya ce fa ne ko bata isa ba? Amma yanzu ya shanye abin da yake ba abinci ba ne, ba magani ba ne, a nawa? A naira 2000. Kuma an zo maganar gida ce gida gari yayi zafi. Wannan ya fada talauci shi ya jefa kanshi, saboda ya kirkiro ma kanshi abin da ma anzalallahu biha min sultan. Na daga cikin yaudarar da ake ma mutane a ce wai ta ba shan ta banza barin ta mene? Wannan ƙarya ne, babu wannan a shari'a. Ko a ce shan ta banza barin ta mene? In haka ne to ai babu hikimar saukar da shari'a kenan. Wani ka san kace mu shan taba babu kyau haramun ne, sai ce to ina nasi? So yake ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu inna bensin wa asfin wa rotu masaramun. Za a samu wannan qur'ani? Wala ba za a samu ba. Amma ana diba menene illarta, yadda zai gwada maka shaye-shaye na haifar da talauci a gidaje. Shi fa a jikin gwadon taba sigari, su hukumar da suke yin taban, turawa suna da ra'ayin kowane ɗan adam a bashi dama ya abin da ya ga dama. Suna ganin kamar in suka ce kar a sha taba an mene, an matsanta mu ɗan adam abin da yake so an ce kar yayi. To amma sai in ka je ka bincika, akwai littafi da aka rubuta Alhadithu was Saqafatul Islamiyya, wani littafi ne da Rabitatul Alamil Islami ta rubuta, ana ba da shi tun zamanin da ake ba da littattafai kyauta, ko ana rubuta yuza umajanan la yuba, not for sale, ana kawo sai. Amma yanzu ka je siyan littafi to sai ka ƙara zage damtse, ko in baka da wata kwakwaran mahangar hanyar shigowa kuɗi, littafi ne da ka ji labari saboda tsarin da suka yi. To a cikin wannan littafin na Alhadith wa Saqafatul Islamiyya ya kawo tarihin yadda aka fara yin taba da yadda aka ringa sanya dokoki da haraji mai tsanani akan kamfaninnukan taba. To sai suka ce idan za a ba ma mutum dama ya sha taba, to wajibi ne a mai bayanin haɗarin tabar. Da haka in ka ɗauki kwalin taba sigari don a gwada maka tana da fitina, sai aka rubuta a jiki da manyan harufa, "The Federal Ministry of Health warns that smokers are liable to die young." Hukumar lafiya na gargaɗin mashayin taba sigari akwai barazanar zai iya mutuwa da ƙuruciyarsa. Inna lillahi. Kuma ya miƙa naira dubun da ya kamata ya je ya siyo kifi, tunda muna kasuwar kifi, ya kai gida an ba shi taba sigari zai je ya busa. Wannan wa ya jawo maka shi fitina? Shi ya jawo maka shi fitina. Da zamani ya tafi ya tafi, bayan an yi rubutun da yake mashaya taban sun kasu kashi kashi, akwai masu ilimi, akwai wanda ba su da ilimi, sai aka yi musu karatun kurma, sai aka dawo aka ɗauko abin da tabar take illatawa a jikin ɗan adam, shine huhu. Sai ga aka kawo hoton huhu, ga huhun wanda bai shan taba sigari lafiya lau, ga huhun wanda mene yake shan taba sigari ya shiga cikin fitina, yayi baƙiƙirin yadda ka san zunubi. Amma duk da haka ɗan adam saboda ɗamsul basirati, shafewar basira, sai mutum ya ba da kuɗi a bashi taba ya je ya busa, ya haifar ma da iyalan shi fitina, kuma ya gagara samun lafiya. Allah ka tsare mu, ka shiryatar da masu shan taba daga cikin mu. Shan taba haramun ne saboda abin da ya zo a suratul A'raf, Allah ya siffanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-kaba'itha wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Ko da Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat. Al-muhim, inda muke so mu ɗauka ayar shine mene? Wa yuhillu lahum at-tayyibat. Annabi ya zo ya halatta mana at-tayyibat, abubuwa masu daɗi. Da haka yanzu aka ce ka lissafo abubuwan da ake sha na halal, wallahi baka iya lissafawa. Ga su kunun zaƙi ko ga kunun tsami, ga lamurje, ga soɓa rodo, wannan batun na gargajiya, ga kunun aya. Yanzu ma mata sun ƙaro wata sabuwar hikima, sai a yi kunun agwaluma. Kwarai da gaske, Kunu ne na agwaluma, a yi kunun kankana, a yi kunun karas, a yi kunun kokomba, duk gashi na ana yin asir, kuma in ka sha lafiya suke kara maka. Da Allah wata ranka ce ma matarka ta jarraba maka yin kunun karas, a ɗan yi maka ɗan karas ɗin na a burge shi, a baka ka sha, malam zaka ga fa'ida. A kana maka Allah a jarraba wannan fi sabilillahi da ba da, ba zai kun ba da komai ba. Allah ya gafarta mana. Duk wannan menene? Halal ne. Amma da za a ce maka yanzu ka faɗi abubuwan da suke na haramun, in ka ce giya sai ne? In an ce giya ba kar ka ɗauka wai sai sita ko golden, a'a, giya tana nan da yawa, irin su fakalin da tatolin, ko giya sunan su duk giyoyi ne in an mai da su giyar. Asali da magunguna ne ko, amma sai mutane suka mai da shi a je a nemo fakalin ko tatolin a zuba shi a cikin lakasera mai sanyi a girgiza, wani ma a mai da shi firicin sai ya kwana uku ya tsumu, wani kuma bayan an sanya mai lakasera ya tsumu sai a je a samu kwata a tona a tusa a ciki sai ta yi sati ɗaya ya tsumu ya tsumu sai a ɗauka a sha, sai ga mutum ya fita hankalin shi. Manzo Allah ya ce duk abin da ke sanya mayayya sunan shi giya. Ko kunu ka ci gaye tsami ka sha ya bugar da ka ya zama giya. Hatta zaka ga nake ganin wani masu harkar su baba ne dan kwalo yake cewa ƙasar nan sai ya sake zama. Shi fa in ji shi kenan. Kun san matsalar shi? In ka ji babban mutum magidanci ya ce ƙasar nan sai an sake zama, akwai abin da yake nufi ko? Kila ya bincika kwanan shinkafa an ce mai 2,350, kuma yana tsammanin ya samu 1,500, kaga dole a sake zama kenan. To shi ya je siyan wiwi ne, ya je siyan wiwi da ana kullun 350 50, aka ce yanzu 700 bakwai, ce wallahi ba ta yi ba, ƙasar nan sai a sake zama. Ita kanta wurin ta ƙara kuɗi. To wanda yake shanye kullun wiwi guda uku ta nawa yake sha kenan? 700 sau uku, 2,100. Kuma magidanci ne yana da iyali. Yaya wannan gidan shi ba zai lalace ba? Kuma wallahi za ga shaye-shayen nan yana daga cikin abin da ya ɓata al'ummar mu. Shaye-shaye, manya su shaye-shaye, yara su shaye-shaye, mata su yi shaye-shaye. Abin sai ka ɗauka ma ko akwai wani abu ne na majigi a ciki. Kaga mutum kana tunanin mai hankali ne, lafiyayye ne, amma na sai ga yana shakawa ko yana busawa. Menene riba ka an kai shaye-shaye? Yaya tunaninka zai inganta in ya zamto ka mai da kanka dan kwalo ko dan wiwi ko dan giya ko dan wani abu kaza? Shi yasa zaka ga matasa sun fada cikin harkar, sun tsunduma, ba sa ganin kimar kowa. Za su iya ta'arin da za su yi a lokacin da suka ga dama ba tare da sun ji tsoron komai ba. Kwanan nan na ga dan uwa Malam Usman ya yi post ɗin wani abu da ake na ta'addanci a nan kusa ne ko? A nan unguwar ne? Nan Karmo ne. Wani ya yi shaye-shaye zo daɓa ma ɗan uwan shi matashi wuka a kafaɗa ya kashe shi. Ta yaya kana musulmi ka ce la ilaha illallah, kana mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a kashe wani? Wallahi akwai alaƙa shaye-shaye a ciki. Da haka wajibi ne iyaye ku sa ido. In daga ɗanka ya fara canja maka, ka bincika da wa yake rayuwa. Talaucin nan kar ka yadda ka shigan ma da kanka da shaye-shaye dan kana iya faɗawa cikin shi. Abu na biyu da talauci ke haifarwa, idan ya zamto talaucin nemo shi aka yi irin wannan, yanzu wanda yake siyan wiwi ko sigarin 1,000 ko 2,000 a rana, kullum ta Allah fa yana shanye bulo inci 9. Ku gane wannan maganar. Kullum yana shanye bulo inci 9 guda biyu ko guda uku. Aka da makan lawo nawa ake sai da bulo inci 9 a Karmo? Wannan lissafi ne inda ku zami don mu gane abin dalla dalla. Bulo inci 9 nawa ake sai da shi? Naira 500 ne ko wani abu ko? 500 ko 480. To kullum yana shanye kwalin taba sigari na 2,000. Kenan kullum ta Allah yana zuƙe bulo inci 9 guda biyu ko guda uku. Idan ya shekara yana ajiye wannan inci tara taran da yake zuƙewa kullum, ya isa ya gina gida. Wata ma kuna ganewa? Da kuɗin taba sigarin nan da yake sha, da zai tara su yana siyan bulok, ya isa ya gina gida. Sai ya shekara 30 yana shan taba sigari kuma yana rayuwa a gidan haya. Ina hikima a nan? Babu hikima. Bayan nan za ka ga alaƙar mai shan taba sigari da albashin da yake samu, ka kalla ka gani, sai ka gama albashin da yake samu ya fi ƙarfin abin da yake sha, bai kai abin da yake sha ba. Yana ɗaukan albashin 50,000, kullum yana shan tabar 1,000. Kaga a wata kawai ya zuƙe 30,000. Ta yaya ce nan gida zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wato wajibi ne mu sa ido akan wannan, Da wasu abubuwan da suke da alaka da waɗannan abubuwan, yadda rayuwa ta yi tsada yanzu, ya kuma gidanta, wajibi ne ka san menene wajibi a kanka na da ya kamata ka shigar da shi gidanka. Jama'a kuna ganewa? Iyalanka da sun saba da cin daɗi, ka ce musu to gaskiya yanzu fa albashi na ba zai yiwu a ringa cin daɗin can ba, a dawo ƙasa. Dan Allah shi ke ɗagawa, shi ke ajiyewa. Da an saba shan farfesu da safe, to sai a juya a rinka shan koko da ƙosai. Ina matsala take? Allah da ya ce ka sha farfesu a can jiya, ka sha ka gode mishi, yau da ya baka koko ka amsa hannu biyu ka gode mishi, wannan shine godiya ga Allah. In Allah ya kai ka sama, ka yadda ya kai ka ina? Sama. In ya dawo da kai ƙasa, ka yadda ya dawo da kai ina? To da wannan ake gina tarbiyya. Kar ka saba ma iyalanka da cin daɗi kullum. Wata nan a ɗan sauya ko da da halin, saboda rayuwa na iya canjawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare mu daga talauci. Allah kar ka sanya gidajen mu su fi ƙarfin mu. Bayan abin da yake na talauci, karamakallahu ba mu fara ba fa, ɗaya muka yi cikin 10, ba san tsarin ku ba. Eh, mu ci gaba ko? Abu na biyu a ɗaura mun kai ƙarshe sai mu dakata insha Allah. Na'am, to masha Allah. Abu na biyu shine anniza'u wa shiqaq bainal aba'i wal ummahat. A ringa samun jayayya da musu da fitina da bala'i da tashin hankali da hatsaniya a tsakanin uwa da uba a gaban yara. Kar ka yadda ya zamto ko kuna da matsala da matarka da iyalinka ku ringa yi a gaban 'ya'yanku. Wannan yana rusa tarbiyya. Babu wani gida da za a ce ma wai gidan salon alin ne, a'a. Wata rana sai shedan ya shigo ya kule ka, ya kule ta, ya haɗa ku faɗa, ka ji kamar a fito a buga, amma dai ba za a buga ba saboda akwai yara. Kila sai sun yi bacci ko sun tafi makaranta, za ka baro kasuwa ka koma gida ka je a fitin da za a yi a kuma rufe ta ci gaba da rayuwa. Yaran ma ba san me yake faruwa ba. Wannan zai taimaka maka gurin in za ka auri matar ka auri mai tarbiyya. Don wata wallahi irin ta ya ɓaci ba 'ya'yanka ba, in ta taɓa kunnenka ne a gurin sai ta zazzage maka. 'Ya'yan in suka ga haka sai su kau da kai, su sun kai da kawo kansu, su fita daga gida, su fita da bakin cikin cewa ga babansu da mamansu suna mene, suna faɗa. Yaro in ya taso da irin wannan, kwakwalwar shi na canjawa, zai shiga cikin yara su je su bashi duk abin da za su bashi. Daga nan wani yaron zai fara shaye-shaye, daga nan zai fara ɗauke-ɗauke saboda bai samu natsuwa a gurin iyayen shi ba. Alƙur'ani ya faɗa mana akan iya samun ashiqaq, shine a samu cece-kuce a tsakanin ma'aura ko? Ya zamto wata rana an samu wani abu mara daɗi. To akwai abin da ake yi na mataki. In kaga ta fara maka bore da sauransu, aka ce ka bi matakai guda uku. Allah ta'ala ce wallati takafuna shuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Allah ce matan da kuke tsoron bijirewarsu, da tana maka biyayya, tana maka tarbiyya, tana jin maganar ka, kila ta gamu da wata kawa ta shigo ta hure mata kunne, sai ka ta fara maka abubuwa na rashin da'a da biyayya. Sai Allah ta'ala ke cewa to mataki na farko da zaka ɗauka, ka mata wa'azi. Eh, ka mata wa'azi malam, musamman kai ustazu ne ko? Ka mata wa'azi, ka jawo mata ayoyi, tunda zaman kana motsa a waje, sai kai mata a cikin gida. To galiban mata ba su cika jin wa'azin cikin gida ba. In tana da malamin islamiyya sai ka faɗa mishi to akara maka Allahu akwai aiki a gaban ku, in an zo a ƙara jaddada bayani akan da'an nan. Jama'a kuna ganewa? Malam yayi wa'azi, yayi wa'azi. Wani lokacin wa'azin ma kai ita zaka ɗauko ka kawo ta ma malam, malam ya mata wa'azi. Ko wani lokacin ka kira malam ya zo gida, malam ya zo ya wa'azi. Idan mumina ce tana jin maganar Allah da manzon Allah, shikenan sai ta gyara ta bi abin da yake na abin da Allah ya ɗora mata na biyayya ga mijinta. In bata ji wannan ba, sai Allah ce a je mataki na biyu, wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a gurin kwanciya. To yanzu mata fa sun riga sun sa ma idan su gilashi, musamman matar ka ɗaya irina. Jama'a kuna ganewa? Gwamma malam albayan ko? Shi ya ɗan riga ya ɗan samun laƙo ba, ya ɗan yi gaba kaɗan. Jama'a kuna ganewa? In ta gane ita kaɗai ce, babu inda za ka koma, to in ka kaurace mata ta ce mu zuba mu gani, a ɗan ɗibo wata ɗaya a gani ya za a yi. Bawan Allah ba yadda ka iya, kai ne ke fushi kuma dole ka dawo ka ba da haƙuri. Ka ga samu matsala ko? Shi yasa ta'addud din ne yana da fa'ida. Eh, in ta san ba ita kaɗai bace, za ga ana gasa gurin kyautata maka. Kar kuma masu mata ɗaɗɗe su ce fa ina musu wani ziga ne, a'a, ina faɗa ne saboda dai ya kamata a faɗa ko? Idan ta dawo ka ƙaurace mata, ta gane ta yi kuskure ta dawo, to.
To shikenan an samu maganin da ake nema. Idan bata gyara ba, sai Allah ta'ala yake cewa wadribuhunna, sai ku buge su. To kar ka ji an ce ka buge ta ka dage kamar za ka yi damba da gardi. Wata ga ya mata jina-jina, wata ma balla mata kafar baya, wai Allah ya ce a buge su. A'a, Abdullahi dan Abbas yake cewa an ce darban gara mubarrah, duka ba mai cutarwa ba ko? Kar ka fasa mata fata, kar kuma kai abin da ake cewa wai ka samu zariyar wando ka ranga dukanta da shi. Allah ki ittaqillah, kana dukanta zariyar wando. Ittaqillah, ki gyara hali. Wannan da ba wasa ba ne, wannan wasa ne ai ko? Ba kar kai wancan na fasa fata, kar kai wannan kuma a matsayin wasa. A'a, ka dan nemo dorina sai ka rataye a gida. Baban wani ya na ganka da dorina, ka ce wallahi ta mai laifi ce. Ban gane mai laifi ba. A'a, kawai ta mai laifi ce. Uwar na tambaya, ayan ma suna tambaya ko? Ya zama jan kunne ne kawai. Ita ne dorina ta waye? Ta mai laifi ce. Duk wanda ya laifi za ta sako ƙasa. Misali da za ka ɗan tsuntsula mata dorina a ƙafa, ka samu nan tuwon ƙafan nan yadda ba zai fasa fata ba. Ta je gida ta ce wallahi ita babu aure, ai ba a aure da duka. Wannan ba wanda ya faɗa, hadisin mata ne. Ba a aure da mene? Wannan ayar ana take? A Qur'ani take. Allah ne ya ce wajribuhunna ko? Duk yadda ka so ba wata fasara da zaka yi shine duka, amma ya ake dukan shine abin dubawa. A ce ya ce wallahi fa kama ne yana ta duka na kamar jaka kamar baiwa. A ce ina ya daka? Ta ce nan gurin ba. A ce to ai bai fashe ba. Ke ba ma san sharri, da haka dai ki ji tsoron Allah ki gyara, sai ta koma gida. To idan suka dawo suka gyara suka yi muku biyayya, sai Allah ce fa in ata'anakum fala tabghu alaihin sabila. Idan suka dawo suka muku biyayya, to kar ka samu hanyar cutar da ita, sai ka ƙyale ta, ka bata uzurin abin da ta yi, a rufe baban na baya, sai ya zamto gida ya gyaru. An yi wannan fitinar ma an gama, ƴaƴanku ba san me yake faruwa ba, amma ƴaƴanku su gane cewa kuna da matsala a tsakaninku, to sun samu dama da za su ringa abin da yake da alaƙa da shiga cikin wasu wanda ba su ba, suna ɗebe musu kewa da abin da zai lalata musu tarbiyya. Ana faɗa min cewa lokacin sallah yayi, a yi haƙuri mu ƙarasa awa ɗaya da muka ɗauka. Mun yi minti 50 yanzu, ya zamto shine cikar awa ɗaya daidai insha Allah. Abu na uku, akwai mushahadatu aflamul jarima wal jinsiyya. Mushahadatu aflamul jarima wal jinsiyya daga cikin abubuwan da ke lalata tarbiyya wanda galiban iyaye suke janyo shi, shine kallon fina-finai, kallon fim. Wani gida ne ba a kallon fim tsakaninku da Allah? Wallahi illa najiran, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Inda za ka sai TV ka kawo receiver saboda a ringa kallon Sunna TV da Afirka TV ko da sun gidajen kallon yada addini, to wata rana sai an murɗo wurin da ake kallon shari. To kallon fina-finai na banza suna da tasiri. Asali dirama akwai manufar da yasa ake yin dirama. Shi sa 'yan Hausa fim suna da manufa, 'yan Najeriya fim suna da mene? Suna da manufa. To duk abin da kake kallo, wanda ya wannan shirin ya ɓata dukiyar shi, ya ba da lokacin shi, akwai manufar da yake so ka cimmawa a wannan abin. In baka yi wasa ba, gidanka sai zama gidan nanaye. Kai kana nan kana ta wa'azi, kana nan kana ta karantar da Qur'ani da Sunna, gidanka kuma da an yi waƙoƙin Ado Gwanja saboda bala'i. Kuma kai kaja me yasa ka ba su dama su kalli fina-finan da suka ga dama? Wannan zai sanyo suna kallon abubuwan da bai kamata su kalla ba. Ana koyar da abubuwa na soyayya, sai ga yarinya shekarar ta 7, duk wani kalaman soyayya su kafin ɗin zuciyata marurin duk ta iya. To da Allah, yarinya ai shekara 7 ta san wannan, ba akwai matsala ba? Kuma makarantu sun taimaka, musamman makarantun koyar da sana'a, sai ya zamto an ba ma yara dama su yi rawa su cashe. Islamiyya ana ƙoƙarin karantar da su Qur'ani da sunna, can kuma ana rusu tarbiyya. Ba yadda za a samu haɗewar wannan. Kuma za ka ga maƙiyanmu suna da manufa a karinmu, musamman harkan fina-finan nan. Suna cewa wai tarbiyya suke badawa. Wannan ƙarya ne. Suna da lalata mene? Wannan ala lisanihim, ala alsunatihim, a bisa harshenan suna cewa kaza kaza na faruwa a masana'antar da ake yin wannan fina-finan. Kuma za ka ga yanzu saboda yadda ake so a halakar da mu, babu wata ƙasa da suke yin fim akwai aflamul jarima, fina-finan da suke koyar da soyayya, ana rungume-rungume, ana tsotse-tsotse, ana lashe-lashe da a cikin fim ɗin ɗaya suna kallo. Wallahi in kana karantarwa za a ta kawo maka kisa-kisai, yaro ƙaramin shekara 7, shekara 10 ya danna wata sa'ar shi a cikin makaranta.
Tsakaninku da Allah ina ya kalla wannan? A fim ya kalla. Sannan fina-finai, musamman fina-finan Indiya, suna nan yanzu saboda ba ma jin Indiyanci. A ni ba na jin Indiyanci, ban sani ba a masallacin nan akwai masu jin Indiya. To sai aka ce to tunda ba sa jin Indiyancin, to a musu da Hausa. A musu da mene? In ka ji kuɗin da ake kashewa wurin a mai da fim ɗin Indiya ya dawo Hausa, wallahi tunaninka ba zai ɗauka ba. Ana yin wannan ne fa saboda a rusa mana tarbiyya bayan Allah. Dole mu kiyaye. Kaga wayoyin matanmu, wayoyin 'ya'yanmu, babu abin da ke ciki, a madadin a same su da wa'azuzzuka da karatuttuka, sai ya kawai fim suke kallo. Wani babban mutum ne shi zai kunna mai 'ya'yan shi. A wani a kwana ana kallon fina-finai, in kuma an samu gurɓacewar tarbiyya ya kuka da wannan, wannan kuka ne wanda yake ba na hakika ba. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare muka gafarta mana. Abin da zai dawo maganin wannan kallon fina-finan shine ka maye musu gurabin da abubuwan da suke na biyayya ga Allah. Ya zamto ana kallon irin su Sunna TV ko akwai Afirka TV, akwai Al-Ansar TV ko duk akwai Manara TV, akwai Albani TV. Allahu akbar, Allah ya ji kan maza. Eh, kai daga jin Albani TV kai kasan sunna za a karanta rayu. Eh, sunna ce zalla a gurin. To ka sa musu wannan su ringa kallo, kana kwadaitar da su. Ya zamto ko da karatu aka yi musu kana zuwa kana bincikawa a gida, ka ɗauke hankalinsu ga barin abin da yake na shiririta. Abin da yake na huɗu shine barin yaro baya komai. In ka bar yaro baya komai, to shi yaro baya zama haka nan. Yaro bai taba zama bai komai ba. Ko ka bashi aiki ko ya ba maka kanshi, shine alfarag. Ka bar yaro kawai baya komai. Wallahi in ka bar yaro baya komai, in ya kawo maka wani aikin sai ka shekara baka gyara shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya je ya kira ma ruwa, kila ma daure ka. Shi sa iyaye suke da wani hali, idan yaro bai ba makaranta, kamar irin yau akwai wata rana ko da aka kirkiro ma anzalallahu biya min sultan ko? Ai dukan ku a Najeriya kuke rayuwa. Akwai yau ne ake Children's Day ko? Ranar mene? Ranar yara. Kaga yau ba zuwa makaranta, musamman dai a Abuja, da boko da Islamiyya duk ba a je ba. Eh, har boko, saboda in ka ce ma yan Islamiyya su zo ma ba za su zo ba, saboda boko sun shida musu wani abin da za su yi. To in yaron ka ba bai je gurin wasan da aka shida mai a makarantar koyon sana'a ba, to shagaltar da shi da wani aiki. Misali kana da yaro wanda yake dan shekara 10 ko 15, ya isa ya aiki, ran da baya zuwa makaranta, akalla ka ce mishi ɗauki kayan makarantar ka ka wanke. Akalla kenan ka ce ɗauki uniform ɗinka ka wanke. Ka san zai kai minti 20 zuwa 30 kafin ya gama wanke uniform ɗin. Ka san abin da yake a wannan lokacin. Malamai suka ce ana gane uba mai tarbiyya. Yanzu kana masallaci, in ɗanka baya tare da kai, da za a tambaye ka wane naka me yake yi yanzu? Kun gane? A tambaye ka a ce Muhammadinka da ke gida me yake yi? Ka ce wallahi baka sani ba. To alama ne baka da tarbiyya a gidanka. Wajibi ne a yanzu nan da kake, in baka tare da shi, to ka riga ka tsara mai abin da zai yi. Ma'ana da safe yadda ake yin timetable ko? Da safe zai je makaranta, in ya dawo zai je gurin koyon aiki, in ya dawo zai yi bacci. Har lokacin bacci zaka ware mai, kuma dole ka ware mai lokacin wasa. Domin na daga cikin abin da ke cutar da yara, a kulle su gaba ɗaya ba sa wasa. Wata rana ma wasan tare za a yi. Wata rana a yi wasan tare. Wannan ba za mu faɗaɗa da yawa ba. Idan ya zamto an samu wannan, to da izinin Allah sai a nemi taimakon Allah gurin mene? Wurin tabbatuwa akan tarbiyya. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi, duk abin da zaka ɗauka na mataki wurin gyara tarbiyyar gidanka da iyalanka, to wallahi kar ka manta da addu'a. Ita ce babba. Bayan ka yi aiki tuƙuru, kar ka yi abin da malam Bahaushe yake cewa, ce Allah na gani, Allah ma ya gani, na yi iyakar mene? Wannan kalmar ba a faɗinta a duniya. A ina ake faɗanta? A gaban Allah ake faɗa. Kar ka kuskura ka ce wai Allah ka ga iya abin da na yi. A'a, ka ci gaba da aiki kai kana roƙon Allah, Allah ya sa aikin ya tasiri. In an je gobe kiyama Allah ya ce ya ka bari ɗanka ya lalace, ka ce Allah wannan ban da ta cewa kai ka san abin da na yi. Yadda Annabi Isa ya faɗa ma mene? Allah ta'ala akan Kiristoci ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ka shirya mana da iyalanmu.
Amin.
Allah ka taimake mu akan tarbiyyar su.
Amin.
Allah ka tsare mu da duk abin da zai zamto ya shiga ya gurbata mana tarbiyyar iyalanmu. Allah ka tabbatar da mu akan shiriya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ta'ala ka gafarta mana kurakurai da muka gabatar, abin da muka faɗa dai kuma Allah ta'ala ka ba mu lada, ka sanya mana a mizanin kyawawan ayyukanmu. Cikin abubuwa guda 10 mun faɗi guda nawa?
Guda uku.
Guda uku kawai muka faɗa, ko kuma ya zamto huɗu ko, tunda mun haɗa da farad. To idan Allah ya kai mu wata munasabar kuma, to sai ya zamto mun ƙara bayyana sauran dan mu ji su mu kiyaye su, ya zamto mun dage wurin toshe su. Allah Tabaraka wa ta'ala Ya gafarta mana. Zan miƙa abin magana zuwa ga ɗan uwa Malam Usman don ya zamto ya karkare mana insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Da farko muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Kamar da yan uwa suka sani, lokaci yayi kuma ba riƙe mutane za a yi ba. Dama a farkon fara karatu na gaya muku malam daga anguwan manya yake. Ka san su manyan nan in za su ɗauki malami sai sun jinjina, sun jinjina.
Allah ya fi maka malam.
Sun ɗora a sikeli, nauyin shi ya kai.
Allah ya fi maka.
Ina jin duk wanda ke nan gurin ya fahimci karatu. Kuma waɗannan abubuwa guda 10, tsakani har ga Allah, da muna da lokaci ya kamata duk an mana karatu a kansu. Dan abu ukun nan ni kai na dai na karu tsakani har ga Allah, kuma ina jin kusan kowa haka ne. Kuma a ba karatu ba wanda ya fi kowanne alkhairi irin a taɓo wa mutum abin da yake damunsa. Yanzu zai wahala kowa bai shiga cikin wannan karatun ba. To irin wannan yana sa kuma a gyara kai tsaye. Amma wani lokaci za a zo a yi karatu, wasu da ake wa karatun can daban, ba waɗanda suke gaban mu ba. Da haka wanda irin wannan karatun kuma shine na gyaran tarbiyya, kuma abin da yake damun mu hatta a gidajenmu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki isa ka malam da alkhairi.
Amin.
Malam da ɗauko shi za mu yi ya karatun nan, karanci mu aje mai 500,000.
Subhanallah.
Tunda ya riga ya saba da manya, ya kuma ya saba sun sangarta su. Ya mutu daga gidan shi zuwa gidan shugaban ƙasa tafiya ce takaitacciya. Da haka insha Allah za mu ƙara roƙon alfama ga malam an samu dama wani lokaci. Waɗannan abubuwa muna da buƙatar su musamman a society irin wannan namu. Tsakani har ga Allah, malam ya dawo a cika sa mana waɗannan abubuwa guda bakwai in Allah maɗaukakin sarki ya amince. Allah maɗaukaki ya saka da alkhairi. Kuma muna roƙo Allah malam ya mai da shi gida lafiya. Mu da mu saurara, Allah ya sanya albarka ce abin da mu saurara. Kuma muna roƙo Allah maɗaukakin sarki da mu da ku ya saya mu a cikin gidan aljanna baki ɗaya. Duk abin da ya dame mu na matsaloli na tarbiyya, Allah ya magance mana su. Babu wani dogon ta'aliki saboda lokaci ya ja. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka.